أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nawa guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akram kallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da iso.
To barkanmu dai malam.
To alhamdulillah.
Madalla.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri ɗin kamar yadda aka saba. Yau da izinin Allah subhanahu wa ta'ala muna ɗauke da sabon shiri fil, wato wanda za ku ji sunansa wato wajibci na humusi ko kuma me ake nufi da shi. Muna fatan za ku biyo mu. Shin yaushe ne humusi yake wajaba akan wanda dukiyarsa ta kai, ko kuma waɗannan abubuwa ne ake fidda ma, da sauran hukunce-hukunce da suka shafi wannan ɓangare insha Allah. Malam, mun sake dawowa zuwa gare ku.
Na'am.
To akar makalla, kamar za mu yi ta ganin me ake cewa wurare musamman cikin Alƙur'ani mai girma inda Allah ya ambata cewa shi wannan humusi ya kawo sunansa kai tsaye kenan. Sannan kuma za mu ga cewa hadisai na manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam suna ta yi mana bayani akan shi humusi. Shin me ake nufi da shi kenan ga ta malam? Yawwa, sannan kuma wani janibi idan muka ƙara faɗaɗa bayanai cewa za mu ga makaranta ta 'yan uwanmu Ahlus Sunna, to za mu ga su kuma wata wani janibi kamar za mu ce akwai inda aka samu ittifaki, sannan kuma akwai wani janibi wanda su suke ganin cewa nan ne za a yi magana a kansa kenan, ko kuma yaushe ne yake wajaba ba tare da sauran wasu ɓangarori ba kamar yadda su 'yan uwa wato makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam. To akramakallah, ban san ta yau ta ina za ku shiga kenan ba insha Allah.
Na'am.
Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Da farko muna taya dukkan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama murna ta kewayowar ranar haihuwar jikar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta farko a cikin mata. Ita ce As-Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha.
Allahu akbar.
Kamar sauran 'yan uwanta Hassan da Husaini, za mu ga cewa Wasu idan aka tashi yin bayani, za ka ga kawai an nuna kamar akwai jikokin manzon Allah wasu Hassan da Husaini, amma wani abu da ya shafi darajojinsu, makamansu, nuna cewa su ne ma manzon Allah ya ce musu su ne imamai, su ne shugabanni, kama au ka'ada, sai ka ga an wofintar da wannan janibin.
Ɓangaren maza kenan. Na'am.
Kawai dai sai mutum ya ji kawai kamar wasu jikokin manzon Allah ne Hassan da Husaini, shi kenan an gama. To ita kuma Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha, da yawa ma a cikin duniya ta ainihin musulunci sai ka ga musamman a makaranta ta 'yan uwanmu sai ga ba a fiye zancenta ba. In ana zancen mata waɗanda suke fitattu a musulunci sai ka ga ba sa kawo ta. Wanda kuma ita Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha ita ce jikar manzon Allah ta farko a mata, wacce a cikin musulunci kaf.
Tunda Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ba a haifi wata mace da ta kai ta daraja ba. Abinda nake nufi shine cewa a cikin musulunci bayan an aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to babu wata mace da aka haifa wacce ta kai Zainabul Kubra girma da daraja da mukami da matsayi a cikin wannan addini na musulunci. Ko ba komai, kakanta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fiyayyen halitta baki ɗaya, wanda ya ce wa ‘yarsa Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha bad'atun minni ko bid'atun minni, wato tsoka ce daga gare ni ko kuma yanki ce daga gare ni. To ita wannan Zainab ɗin kai tsaye ‘yar tsokar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ce. Sannan Zainabul Kubra ɗin nan babanta shine dai Aliyu dan Abi Talib, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce masa shine matsayinsa a wajensa kamar Haruna da Musa ne, kuma shine ƙofar ilimin manzon Allah. Kai kankat Alƙur'ani ya ce masa nafsun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga du shi kenan ma an gama komai. To shine mahaifinta. Yan uwanta kuma yayyanta shine al-Imamul Hasanu wal Imamul Husain, Imam Hassan da Imam Husaini, waɗanda Annabi ya ce musu raihana taya, su ne ƙamshin furannin ƙanshina, su ne waɗannan wanda Annabi ya ce ina ƙaunar su, Allah ka ƙaunaci wanda ya ƙaunace su. Su ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce sayyida shababi ahalil jannati, shugabannin samarin aljanna. Kakatta kuma ta wajen uwa ita ce fa wannan kamilar matar wacce ta ceci musuluncin nan, wadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce musuluncin nan ya kafu ne da dukiyar Khadija kakar Zainab da kuma takobin Ali baban Zainab. Allahu akbar. Kakatta kuma ta wajen uba ita ce Fatima bintu Asad, wacce ta zama uwa ga manzo sallallahu alaihi wa sallam. In ce uwa, wacce ta zama makwafin mahaifiyarsa, wacce ta zama ya zauna ya rayu a hannunta a ƙarƙashin tarbiyyarta da kulawarta, wacce da ta wafati sai da manzon Allah ya shiga cikin kabarinta, kamar yadda wasu ruwayoyi suke faɗa, ya jujjuya a cikinsa. Kaga duk wanda aka yi wannan, ka san kuwa ba mutum ne ƙarami ba. Ala ayyi halin, duk ta inda ka faɗo Sayyida Zainabul Kubra da muka ce a cikin musulunci ba a haifi wata mace da ta kai ta daraja ba, ashe kenan ya kamata a tsaya a yi karatu, a karanta wai ita wannan Zainabul Kubra ɗin, yar Ali, yar Fadima, jikar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wace irin shakhsiya ce? Ko ba komai ta zama baƙalatu Karbala, ita jarumar Karbala, wanda kuma duk inda za ka yi tarihi na fitowar Imam Hussein alaihi salatu wasalam da abin da ya shafi waƙi'a ta Karbala, waƙi'ar Ashura, waƙi'atu Taf, to idan baka ambaci Sayyida Zainabul Kubra ba, to wannan tarihin ba zai yiwu ba. Wannan muke cewa muna taya dukkan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama murnar zagayowar wannan rana da aka haife ta, wato a zance mafi inganci shine ranar 5 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 5 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin birnin Madina mai tsarki. Na'am. Sai kuma wannan abu da muke magana a kai, mas'ala akan khumasi. A can wasu shekaru a baya da wata sigar daban, a irin wannan mambarin mun yi tsokaci akan abin da ya shafi khumasi, duk da cewa a wancan lokacin mun fi ba da ƙarfi akan abin da ya shafi dalilai na ɓangarori daban-daban, inda aka kafa dalilai, sunna suka kafa dalilai, shi'a suka kafa dalilai. To amma wannan da wata sifa daban za mu yi ishara zuwa wasu dalilai, amma Ba za mu yi muƙarana irin wancan ya zama na komai sai mun kafa istidlali, sai mun kafa dalili da littattafai na 'yan uwanmu Ahlus sunna ba. Abin da muke so mu ce shine muna so zallan karatun ya zama na mun faɗi karatun khumsi a fiqhu na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Na farko, idan aka ce khumsi, al-khumus ko wato ana cewa al-khumusu, wato kha ko kha ko kha'un da mimun da sin, kha'un ɗin nan madmuma, a ce khumus bi dhammil kha wa dhammil mim aidan, ayi ba kha ɗin nan dhamma khu, mimun ɗin ma ayi mata dhamma, khumus ko. Na'am. To wannan abin da ake nufi da khumus shine a cikin harshe na Larabci, a luga, a harshe na Larabci, kamar yadda suke faɗa, yake ta al-khumusu wahidun min khamsatin. Wato wannan a cikin littafi na Mu'jamu Maqayisil Lugha na Ibn Faris, littafin lugha ya muke magana ko, ya kawo yake cewa ai al-khumusu fil lughati, sai ya ce wahidun min khamsa. In aka ce al-khumus a harshe na Larabci, ana nufin ɗaya daga cikin biyar, 1 over 5 ko ɗaya daga cikin biyar shine ake cewa khumusi, ɗaya daga cikin biyar. Wato idan ka ɗauki abu ka raba shi biyar, in ka ɗau ƙwaya ɗaya, shi ake cewa khumusi. ‘Yan yatsun hannun mutum kaga guda biyar ko? To kowane ɗaya kana iya cewa khumusi ne, ɗaya cikin biyar ne. Wannan kaga ɗaya cikin biyar ne na ‘yan yatsu, wannan ɗan yatsan ɗaya cikin biyar ne na ‘yan yatsu, haka ne ko? To saboda haka 1 over 5 ake cewa khumusi, ɗaya cikin biyar. Don haka sai yake cewa al-khumusu, yawa, sai yake cewa wa huwa fil adadi fal khamsatu ma'rufatun. Yace in ka ce biyar, ai kowa ya san biyar. Akwai buƙatar mu zo mu ce abin da ake nufi da biyar? In ka ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, to daga huɗu sai biyar. Kaga ba buƙatar mu zo mu wa mutane wannan bayanin. To abin da yake cewa al-khumusu wahidun min khamsatin, ai khumusi ana nufin ɗaya cikin biyar, ɗaya daga cikin biyar. Yana cewa, ana cewa khamastul qauma, ai ma'ana akhadtu khumusa amwalihim. A Larabci in ka ce khamastul qauma, to yana nufin cewa ai akhadtu khumusa amwalihim, ai na ɗauki ɗaya daga cikin biyar ɗin dukiyarsu. Yake cewa fi'ili mudari'insa da akhmusuhum, akhmusuhum, wato khamasa ya khmusu, khamasa alƙauma, ya ɗau ɗaya cikin biyar ɗin dukiyar mutane. Ya khmusuhum, yana ɗaukan ɗaya cikin biyar ɗin dukiyar mutane. Kaga fi'ilun mudari'un ko? Na'am. In ka ce kuma khamastuhum, ai kuntu lahum khamisan. Wato ita khamasa ɗin tana da ma'anar ɗaya cikin biyar, tana kuma da ma'anar ka zama na biyar ɗin mutane. Wannan a cikin Mu'jamu Maqayisil Lugha na Ibn Faris kenan, a juz'i na 2, shafi na 217. Amma a cikin Mukhtaru Sihah ya kawo wani bayani. A cikin sarfu muna da babi na fi'ili ko ake ce akwai babi na nasara. Idan kalma ta zama tana cikin babi na nasara, nasara fa'ul fi'il da ainul fi'il da lamul fi'il. To a fi'il madin in ka ce nasara, nunun kai mata fataha, sadun kai mata fataha. A fi'ili mudari'i sai ka ce nasara yansuru bi dhammi sadi, sadun din sai a yi mata dhamma, a ce yansuru. Don haka idan shine suke cewa, kaji wannan, idan aka ce wannan kalmar tana cikin babin nasara, ma'ana fi'ili mudari'inta fa ainul kalima, ainul fi'li tudammu, ana mata damma ne. Idan kuma aka ce fi'ili yana cikin babin daraba, min babin daraba, to ma'ana A wannan kalma ɗin a fi'lu madin tana iya zama a babin fa'ala, fa'ala daraba, ko kaga shine khamasa. Amma a fi'ili mudari'i kuma za ta zama ainul kalimati maksura, wato ainun ɗin za ta zama maksura. Don haka in ka ce daraba sai ka ce yadri, kaga ra'un ita ce ainul kalima. Ko kaga daraba yani fa'ala ya fi'ilu, sai ka ce daraba yadribu. Ko to sai suka ce ita khamasa ɗin nan a fi'lu madin ba lalle ne ka iya bambance tsakanin ta ɗaya cikin biyar ba ko kuma ka zama na biyar ɗin mutane, duk da a ruhinta ma'ana ɗaya take. Haka ne ko? Amma sai suka ce idan a cikin babin nasara ne, nasara yansuru, khamasa ya khumusu, sai suka ce to wannan yana nufin ɗaya cikin biyar.
Na'am.
Amma idan a cikin babin daraba yadribu ne, ko daraba yadribu khamasa ya khmisu, ma'ana sara khamisahum, ya mato mutane ne suna nan su huɗu, sai ka zo sai ka zama na biyar ɗinsu.
Na'am, ga ta.
Kaga ai furuqul lugha ne ko? Al furuqul lugawiyya ne. Bambanci ne. Aka ce ai idan aka ce khamasa ya khumusu, ana nufin ya ɗau ɗaya cikin biyar. Amma idan aka ce khamasa ya khamisu, ma'ana ya zama na biyar ɗinsu.
Santon ga ta mana.
Haka ne ko? Idan a babi ne na nasara yansuru, yani akhadha khumusa amwalihim. Amma idan babin daraba yadribu ne, to yani sara khamisahum, khamasa ya khamisu, khamasa alqauma ya khamisuhum, ya zama na biyar ɗin mutane. Amma khamasa alqauma ya khumusuhum, akhadha khumusa amwalihim, ma'ana ya karɓi, ya ɗauki ɗaya cikin biyar daga dukiyarsu.
Kenan nan ga ta mala a taƙaice.
Yawwa.
A nan kenan mu wani
Yawwa, barakallah. Don haka yanzu mu da me muke magana? Muna magana akan khamasa ya khumusu, babi na nasara yansuru, ma'ana khamasa ya ɗauki ɗaya cikin biyar na dukiyarsu, na dukiyar mutane. Ko saboda haka wannan abin da a cikin wannan Zainuddin Arrazi shine Abdullahi ibn Abi Bakr ibn Abdul Qadir Al-Hanafi a cikin littafin Mukhtarus Siha a shafi na 97 yayi wannan bayani akan lugha, asalin kalma. Kaga asalin kalmar khumsi a larabci ɗaya cikin biyar ko? Amma a istilahi, a istilahi
na fiqhu kenan gaba.
Ko a istilahi na fiqhu muna da mahanga guda biyu. Wannan mahanga guda biyu ɗin ya samo asali ne saboda ainihin cewa wai meye za a fitar da khumsi ɗin. Wannan shi ya janyo mahanga guda biyu. Amma a mahanga ta imamiyya, ta makaranta ta Ahlul Bait alaihimu salatu wassalam, makarantar nan da take danganuwa ga Imam Ali alaihi salam zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, makarantar Imam Hassan da Husaini, makarantar Ali Zainul Abidin, makarantar Ja'far, makarantar Imam Ali, Imam Muhammadu al-Baqir, makarantar Imam Ja'far as-Sadiq, makarantar imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Su abin da suka gaya mana shine cewa wannan khumusin wani mazmunin abin kenan, kulasar abin shine abin da kamar yadda ya so a cikin littafin Aljawahir, wannan littafin Jawahirul Kalam ko na Sheikh Muhammadu Hassan sahibul wanda aka fi sani da Annajafi Aljawahiri, sahibul Jawahir, a cikin juz'i na 16 shafi na 2 da yake magana sai yake cewa al-khumusu, yana magana khumusi ɗin nan haqqun mali, wani haƙƙi ne na dukiya, faradahu Allahu malikul mulki bil asalati. Waye mamallakin dukiya? Allah ne. Da Allah ya ce an fiƙo, sai ya ce mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Da abin da kake da shi ka mallaka na dukiya, Kai kawai Allah ya wakilta ka ne akai, amma mamallaki na asali shine waye?
Ya wallah.
Shine Allah ta'ala. Sai yake cewa to wannan haƙƙi na dukiya ɗin Allah ya farlanta shi, wanda daman Allah shine mamallakin komai a asali akan bayinsa, ala ibadihi fi malin makhsus, Allah ya wajabta shi akan bayinsa a wata keɓantacciyar dukiya.
To.
Lahu, wannan kuma sun za a ba Allah, wali rasulihi, ko za a ba manzan Allah, sai kuma a ba Dhil qurba.
Wani dhul qurba.
Nan sai kita to za a ba wa Allah kuma a ba wa Bani Hashim. Bani Hashim ɗinnan da annabi da ahlul bait, sauran a'imma da ahlul bait alaihi salatu wassalam suna ciki, domin su ne ru'usuhum, su ne shugabannin Banu Hashim.
Allahu akbar.
Su kuma Banu Hashim, kamar da wasu ruwayoyi da yawa suke nuna, su ne kuma shugabanni a cikin Laraba, su ne mafifita a cikin Larabawa. Haka ne ko? Wa ahlul fadli wal ihsani alaihim, ko? Na'am, wa ahlul fadli wal ihsani alaihim, ko kuma wa ahlul fadli wal ihsanu alaihim. Su Banu Hashim su ne ma'abota falala da ihsani da kyautayi akan kowa, akan kowace
ihsan ilayhi.
Alaihim Akan kowa.
Na alaihim. Ahsant.
Sai yake ta amma wannan khumsi da Allah ya wajabta wa al'ummar manzan Allah su bawa Allah da Banu Hashim, sai ce iwada ikramihi iyahum bi man'i sadaqati wal awsakhi anhum.
Sallallahu alaihi Ya Allah.
Ai maimako ne, badali ne aka samu Maimakon waccan zakka ɗin da Allah ya girmama su da cewa ita azzakatu awsahu aidin nas, kaman wani dattin hannun mutane ne, ko?
Saka Na'am, malam. Na'am malam.
To su kuma sai ya zamanto an haramta musu cin zakka, ko? Da aka haramta musu cin zakka, sai aka ba su khumsi. Ma'ana ana muka fahimta shine Allah subhanahu wata'ala a bisa ruwayoyi da za mu yi bayanin su ya haramta wa ahlul baiti cin zakka. To ya za su? Akwai masu wadata, akwai marasa wadata a cikinsu. Ya za su? Ba za a ba su zakka ba. To maimakon zakka din sai Allah ya sanya khums, ya ce to su a ba su khums, waɗanda ba ahlul baiti ba a ba su zakka.
Allahu Na'am malam.
Ya halatta su ci.
Kowa da ɓangaren.
Amma ahlul baiti su kuma a ba su khumusi.
Allahu akbar.
A ba su khumusi.
An kasama kenan.
Yawwa. Don haka tana iya wani ya ce to a shi khumusin nasu ne su kaɗai, mu ce eh, amma kuma akwai wani abu.
Daga
Wannan kuma dai kaso ɗin na Allah da manzo sallallahu alaihi wa sallama da imamai ɗin, kuma sai kaga yana komawa ga hidimar al'umma dai.
To ga ta.
Har wala yau abinda sauran al'umma suka samu na dukiyar kuma, idan abin ai diddigi ne, sai kaga kuma da yawa kuma ya koma ga hannun mutane baya ga zakka da mutane suke amfana da ita. Kaji wannan ko? Wannan abin da sahibul jawahir ya bayani, ya ce khumsi ɗin nan wani haƙƙi ne na dukiya da Allah mamallakin komai ya wajabta akan mutane, ya ce ku fitarwa da Allah da ahlul baiti.
Ahsanta malam.
Ka gani ko? Wannan kenan ta ɓangaren menene ma'anar khumsi.
Na'am.
Wannan a fassarar da malamai na makaranta ta ahlul baiti alaihi salatu wassalam suka yi wa wannan khumsi.
To ba da himma.
Na'am.
Malam, muna godiya.
Na'am.
Ana mana ishara lokacin tafiya.
To babu laifi.
Insha Allah mun dawo sai zama dora.
Na'am.
To masu kallo, sakamakon lokaci ya zo na tafiya hutu, muna fatan za ku dakace mu, idan mun dawo za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. Alhamdulillah, masu kallo, muna fatan ba ku yi nisa ba domin mu ɗora shi wannan bahasi tare da ku insha Allah. Malam, mun dawo zuwa gare kun fara ambata mana ma'ana abin da ake nufi da isdilahi, abin da ya shafi kumusi.
Yawwa. To na masha Allah, a taƙaice kulasa kaga abin da na faɗa, na ce khumsi a mahanga ta makaranta ta Ahlul Baiti shine wani kaso ne.
Na wani haƙƙi ne na dukiya Allah ta'ala ya wajabta shi akan bayinsa su fitar su baiwa Allah, su baiwa manzan Allah da ahalin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko wannan shine ainihin ma'anarsa.
Allah, manzon Allah da makusanta.
da Yawa, da makusanta.
Na'am.
Ko ba za mu zo mu yi tafsili wannan, ina so na faɗe shi a dunkule ne.
Wannan uku kuka ambata.
A dunkule ne na faɗa. Amma za mu zo mu yi bayanin da kaso-kaso ɗin da aka ce da Allah da manzon Allah da kuma Banu Hashim. To me ake nufi? Ko da yake baina ƙausai ne, in muka ce Banu Hashim la'alla ya zama a ammu min waɗannan Ahlul Baiti da muke so mu faɗa.
Na'am malam.
Yawa, wannan shi ma a cikin mahallinsa.
Zaka yakunu ashmal.
Yawa, amma ala ayi hali yanzu bari mu ce Banu Hashim, sai mu ji me ake, mu bar shi a Banu Hashim.
Ahsant.
Ko ba haka ba? Wannan kenan. Sannan wannan khumusin yana da ainihin kamar yadda muka faɗa cewa kalma ce ta Larabci. Kuma a nan abin da muka faɗa khumusi a harshe na Larabci ai ɗaya cikin biyar ake nufi. Sai aka ce ai a zamanin jahiliya kana ra'isu inda al-arabi ya akhudhu fil jahiliyyati rubu'al ghanimati. Idan aka yaƙi a zamanin jahiliya, sai a zo shugaban ƙabilar da suka yaƙin ko shugaban mayaƙan sai ya ɗau rubu'u, karan can khumusu ɗaya bisa biyar, shi kuma sai ya ɗau ɗaya bisa huɗu. Sai ya ɗau 1 over 4, sai ya ɗau ɗaya bisa huɗu. Haka ne ko? Yawa, sai ya ɗau ɗaya bisa huɗu, ya ɗau kwata ɗin dukiyar da aka ciyo ganima a zamanin jahiliya. Da haka shi ake cewa wa yuqalu raba'al qauma yarbu'uhum. Ko ya ɗau ɗaya bisa hudun mutane, dukiyar mutane. Ka gani ko? Ai akhadha rubu'a amwalihim, ya ɗau ɗaya bisa hudun dukiyarsu. Amma wa raba'al jaisha, ka gani ko? Idan muka faɗi raba'al jaisha yarbi'uhum, ka gani, ai sara rabi'ahum.
Na'am.
Ko idan kuma muka ce raba'al jaisha yarbu'uhum, ai akhadha wahidan min arba'ati amwalihim.
Ahsant.
Min ko yawa.
Ɗaya.
Yawa, ya ɗauki ɗaya bisa hudun dukiyarsu. Ka gani, ai akhadha minhum rubu'al ghanimati, ya ɗau ɗaya daga cikin hudun ganimar da aka samu. Ka gani ko? To saboda haka anan yake cewa a jahili sai wannan magana din ake kawa, ake ce a cikin Annihaya na Ibn al-Athir. Ko ai wannan Annihaya na Ibn al-Athir ya kawo, yake cewa ana cewa raba'tu fil jahiliyyati wa khamastu fil islami. Ka gani ko? Cewa ai wanda yake magana ce ai ni a jahiliya Mun na kasance ina karɓar rubu'i ɗaya bisa huɗu na ganimar yaƙi.
Ya karɓi. Wato gwarzo ne.
Shugaba kenan ko?
Na'am malam.
Wa khamastu fil islami, a cikin musulunci kuma na karɓi khumusi. Ai ka gani, wato yana so ya ce quttul jaisha fil halaini, ai a zamanin jahiliya ya zama kwamandan yaƙi. An ci ribar yaƙin, ya ɗauki menene?
Ya ɗauki huɗu.
Ya ɗauki ɗaya bisa huɗu. A cikin musulunci ma ya zama kwamanda, an ci ribar yaƙi, amma a musulunci khumusi ake bayarwa. Ka gani, sai ce li'annal amira fil jahiliyyati kana ya'khudhu rubu'al ghanimati.
Na'am malam.
A zamanin jahiliya shugaba ya kasance yana ɗaukan ɗaya bisa hudun ganima ne. Waja al-islamu faj'alahu al-khumusa. Da musulunci ya zo sai ya sanya abin da za a ɗauka shine khumusi. Ka gani, waja'ala lahu masarif, ya sanya kuma suwa za a ba wannan khumusi ɗin. Ka gani ko? A taƙaice muna so mu ce tun a zamanin jahiliya akwai Akwai wani abu da ake ce masa rubu.
Ba sabon abu ne. Na'am.
Suna ɗaukan ɗaya bisa huɗu. Da musulunci ya zo, a wannan magana ɗin ta Ibn al-Athir, sai ya sanya ta menene? Sai ya sanya Ana ɗaukan menene?
Khumus.
Ana ɗaukan 1/5. Ana iya samun wannan magana a cikin Annihaya fi Gharibil Hadithi wal Athar, juz'i na 2, shafi na 79. Kaga ɗaya daga cikin tarihin ma'anar khumasi. Amma a cikin musulunci kuma ka gani aka ce tushen wannan al'amarin shine Allah ta'ala da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai ya ce wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusahu walirrasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabili. Sai ce in kuntum amantum billah wama anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'an wallahu ala kulli shay'in qadir.
Allahu akbar.
A wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Suratul Anfal aya ta 41, Allah maɗaukakin sarki yana cewa ku sani duk abin da kuka ci ganimarsa daga wani abu, anna haƙiƙa ma ganimtum, abin da kuka samu ganimarsa ko min shay'in, na kowane irin abu ne.
Allah ba ai ikhtisas.
Wannan ban shigo wannan bayanin ba ko min saboda anan kaga na kira ne, min shay'in, kowane irin abu ne in dai kuka samu ganimarsa to ku sani anna fa tafri to haƙiƙa za Allah yana da haƙƙi a cikin khumusinsa. Allah yana da, za a ba Allah khumusinsa da Allah da manzansa da kuma zil qurba da makusanta, wal yatama da marayu, wal masakini da miskinai, wa bin sabili da ɗan tafarki. Amma su waye za su yi khumusin nan? Sai ce in kuntum amantum billah, in kun kasance kun yi imani da Allah, amma anzalna ala abidina, da abin da muka kuma kun kasance kun yi imani da abin da muka saukarwa da bawanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama yawmal furqani, ranar furqan, ay yawmal taqal jama'ani, ranar da ainihin rundunoni guda biyu suka haɗu. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Ma'ana kun bayar ba ku bayar ba, wai Allah ba zai iya azurta manzon Allah ta inda ya so ba. Allah yana da iko. Wannan da an ba ku umarni ku je ku yi haka. Haka ne ko?
Wa ma anzalna ala abdina gata.
Da abin da muka saukar a bisa bawanmu. Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na in ka ce na wannan hukuncin ko na Alqur'ani duk babu kuskure ko? Yau ka gani ko? To wannan ita ce aya wacce take asali a cikin maganar khumsi, a cikin maganar khumsi ko wanda kuma insha Allah za mu bayani a kanta a nan gaba. A taƙaice ɗan kissa muka faɗa ce a jahiliya ma akwai wani abu mai kama da khumsi, rubu'i suke da shi, amma kamar yadda Ibnul Athir ya kawo, amma a menene a musulunci sai aka sanya shi khumsi. Haka ne ko? To ka ji wannan magana ɗin kenan. To a nan ne muka zo wannan gaba, Malam Abdullahi, cewa wannan khumsi da muka yi bayani cewa Allah ta'ala ya ce duk abin da kuka samu ganimarsa na daga kowane abu, to ku sani fa Allah yana da khumsinsa. Za a bai wa Allah khumsi. Khumsi ya tabbata mallaka ce ta Allah da manzansa da kuma makusanta da marayu da miskinai da ɗan tafarki. Amma fa in kun yi imani da Allah shi ne za ku ba da wannan khumsin. To anan mahallin shahid anan sai mu ce al'ummar musulmi kaf, ko kuma mu ce waɗannan mazhabobin guda huɗu ko na sunna da imamiyya, ja'fariya sun yi ittifaki akan cewa asalin khumsi ya tabbata da wannan aya.
na sunna, na gato
Da Allah ya ce fa anna lillahi khumsahu ay yajibu alaikum i'ta'u khumsil ghanima lillahi wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil.
Ka gani ko? Ma'ana ya wajaba ku sani, ya wajaba gare ku in dai aka samu ganima ta kowane irin abu ne, to fa wajibi ne a bawa Allah da manzansa da waɗanda aka faɗa ɗin a ba su khumusi. To a nan abin kaga wannan kowa ya yadda.
To.
Kowa ya yadda cewa sai an ba da khumusi. Amma akwai wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Hashr yana cewa ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili kay la yakuna dulatan bayna al aghniya'i minkum وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Ƙwarai. Na'am. Fantahu.
Kai, alqur'ani akwai daɗi.
La hawla quwwata.
Kaga a nan Allah da yake cewa wa ma atakum rasulu fakhuduhu, yaushe ya faɗi wannan?
Akramakallah.
Bayan ya gama cewa fa za ku ba da ma afa Allahu ala rasuli, Da ya ce a ba da khumusin nan su za a bawa, sai ya ce za a bawa Allah.
Kuma Allah.
Wannan ma afa Allah abin da yake cewa alfai alfai.
Akramakallah.
Ko ba haka ba? Akwai waɗanda suka yi ƙoƙarin su ce, akwai bambanci tsakanin alfai'u da al'amfalu da alkhumusu. Amma ala ayi halin a cewa nan aya ta ce abinda Allah ta'ala ya dawo wa da manzansa, ya dawo da shi zuwa ga manzansa, ko ba haka ba? Na daga wani abin nan daga mutanen alƙaryatai Allah ya karɓo shi ya dawo da manzan Allah.
To.
Ko? Ko?
To.
Sai yake ta to To ya za a sai ce ai falillahi za a ba wa Allah, walin rasulu da manzan Allah ma za a bashi, walidhil qurba za a ba wa dhil qurba, wal yatama za a ba wa marayu, wal masakin za a ba wa miskini, wa ibn sabili za a ba wa dan tafarki, kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum.
Ya za a yi da shi To. Allah. To.
Wannan bambanci tsakanin masu shi da marasi shi a kau da shi. Rata da take tsakanin masu shi, Masu hannu da shuni da marasa hannu da marasa shi, sai ya zama an kau da wannan rata ɗin da take tsakani.
Tsakanin masu hannu da shi.
Idan ya zamanto cewa masu shi waɗanda suka cika sharaɗin su ba da khumusin in za su bayar, to ba zai yiwu a samu wasu kuma sun rasa abin da za su kai loma bakinsu ba.
To. Akramakallah.
Wannan hali da ake ciki, da mutane za su fahimci khumusin yadda yake, to da kuma su yi amfani da shi, to da Marasa shi ba su yi kukan talauci ba.
A aikata shi. Akramakallah.
Ka gani, da Allah ya faɗi wannan ya ce a bayar da wannan fai'u ɗin ma fai'u ɗin, in mun fassara shi da khumusi, in mun fassara shi da cewa fai'u ɗin wani nau'i ne na menene ma aujaftum alaihi min khailin wala rikabin, idan mun fassara shi ala ayi halin, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna dan ya zamanto cewa kaga irin wannan yadda za a samu masu kuɗi suna can da kuɗinsu, talakawa suna can da talaucinsu, wancan su ci nasu, wannan kuma oho.
To.
Ka gani ko? In aka kau da wannan, sai ya zama cewa abin da yake hannun mai shi ya tsakuro haƙƙin Allah ya bayar, ba gori, ba wani cewa wai sai ya zo ya maka godiya.
Ba kukan talaka.
A haƙƙi ne na wajibi. Shine Allah ya ce wannan daga Allah ne, sai ya ce wa ma atakum rasulu, abinda annabi ya zo muku da shi daga ciki akwai wannan maganar kumusi, to fa ku karɓe shi fa ku aikata.
Eh. Allah.
Wa ma nahakum anhu fantahu.
Ma atakum ar-rasul.
Ko ai allazi atakum bihi rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wannan abin da manzon Allah ya zo muku da shi, ai ya zo da abubuwa da yawa, daga ciki akwai wannan kumusin.
Na'am. Eh, sosai.
fa ku riƙe su.
To am ne kenan Wannan atakum ar-rasul.
Eh.
Ya
An muka game ta cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ai al-ismul mawsul ne.
Sosai, ahsantu.
Ko ba haka bane? Ko sai mu ci duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo, ba wai magana ku, a'a, wannan maganar khumusi ɗaya daga cikin abubuwan da manzon Allah ya zo da shi ne.
To.
Ko sai Allah yake cewa to fa ku riki wannan abin, abin da ya hana ku kuma ku hannu.
Eh. To.
Sai ce ku ji tsoron Allah. Wato in kuka ƙi ba da khumusin nan akwai matsala.
Inna Allah shadidul iqabi, Allah mai tsananin uquba ne. In kuka saba manzon Allah, daga cikin saba manzon Allah kin ba da khumsi. Ko abinda annabi ya zo muku da shi ku karɓa, daga cikin ƙin karɓar abinda annabi ya zo da shi ka ƙi ba da khumsi. Ko In ka ƙi bin abinda manzon Allah ya zo da shi, menene Allah ya ce?
Akwai haɗari kenan.
Inna Allah shadidul iqabi, mai tsananin uquba ne. Allah ya tsare mu, ya shirye mu.
Allah ya kare mu.
Ka gani? To anan a wajen fassarar ita waccan aya da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa alamu anna ma ghanimtum, nan muna da abubuwa guda biyu ne, muna da ma, muna da ghanimtum, muna da min shay'in. A ainihin nuqtatul ikhtilafi ita ce waɗannan abubuwa guda uku.
To ga ta.
Ma, ghanimtum, min shay'in, waɗannan abubuwa. Makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, Shi'a Imamiyya, Ja'fariyya, al-Ithna Ashariya, suka ce wannan aya, ayoyi guda biyu, da waccan wa'alamu anna ma ghanimtum, da wannan ma afa Allahu ala rasulihi ta cikin suratul Hashir, suka ce waɗannan ayoyi guda biyu suna nuni ne akan wajabcin khumsi.
To wannan makaranta ta
Waɗannan ayoyi guda biyu suna nuni akan wajabcin khumsi. Kaji abu na ɗaya.
Na ji wannan ɓangare.
Abu na biyu kuma suka ce ai da Allah ya ce ma, ya ce ganimtum, ya ce min shay'in, suka ce waɗannan abubuwan gaba ɗaya suna nuna cewa duk wata fa'ida da ka samu, ko duk wata fa'ida da ka samu, wani amfani da ka samu, to wajibi ka fitar da khumsi. Amma sunna ta zo ta ƙayyade, ta gaya mana a cikin fa'idojin ana nufin da kaza da kaza da kaza da kaza ne za ka fitar da khumsi.
To na'am.
Wannan kuma a cikin musulunci abu ne sananne, kamar yadda Allah ya ce mana wa aqimu salata wa atu zakata.
Wannan
Ko amma ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Amma sallan nan ya za mu yi ta? A zahar da la'asar da magariba da isha da asuba. Sunna ta zo ta warware mana ɗaya bayan ɗaya cewa ai asuba za ku yi raka'a biyu, azahar za ku yi raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba uku, isha huɗu. Kai ta ce mana kuma yadda za ku yi a sunna.
Sosai.
Haka ne ko? Da Allah ya ce warka'u ma'ar raki'in, ko da Allah ya ce wasujud waqtarib, ko duk ta yaya za a yi, wanne jerawa, wanne za a fara yi, ko ba haka bane?
wanne lokaci za a yi,
To yadda wani lokaci za a yi, duk a sunna sai aka yi mana bayani. Hakanan ita ma zakkas.
To ga ta mana.
Ko Allah da ya ce mu tsaye da zakka, mu ba da mu tsaye da sallah, mu ba da zakka, ita ma sunna ta mana bayani filla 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 cewa ai idan raƙuma ga abubuwan da ma ake fitarwa da zakka din.
Ko zo da bayanan su,
abubuwan da ake fitar musu da zakka din sai aka yi bayanin su a sunna. Kai daga baya ma wasu malaman suka yi istinbadi, suka kakkara wasu abubuwan waɗanda sunna ma bata zo da su ba, a nassi babu su. Haka ne ko? Suka yi istinbadi, suka riskar da su zuwa ga zakka. Haka ne ko? To ala ayi halin, to anan a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suka ce to waɗannan ayoyi guda biyu suna nuni akan cewa na farko wajibi ne a bada khumus.
To
na biyu kuma wannan ma ɗin al-ismul mausul ko al-ismul mausul.
Na'am ana.
Ko wannan ismul mausul ɗin ai allazi, ai duk abin da ghanimtum, ghanimtum ɗin nan tana nufin kuka samu, kamar yadda yake a harshe na Larabci baina qausaini, ko ba haka bane? Suke cewa ghanimtum ɗin nan ai abin da kuka ribata, abin da kuka samu, ko ba haka ba, abin da kuka ci riba, abin da ya zan fassara abubuwan, ina jin Hausar ta fito ko? Duk wani abu da kuka samu, ko ba haka, wata ƙaruwa da kuka samu, wani amfani da kuka samu, wata riba da kuka samu, wani alkhairi da kuka samu, aka ce to wannan Min shay'in, wannan alkhairin na kowane irin abu ne. Suka ce waɗannan abubuwa guda uku, suka ce domin akwai magana guda biyu, domin ita wannan ma ta farko mausul ce, al-ismu da mausul ce. Hakanan min shay'in ɗinnan kuma, ko ba haka ba, shi ma nakira ne. Wannan yana nuna duk abin da ka samu. Waccan ma tana nuna duk abin da ka samu. Ghanimtum kuma a cikin harshe na Larabci suka ce ai ba yana nuna ganimar yaƙi ba.
Khas.
A harshe na Larabci ganima suka ce azzafuru bi shay, ana nufin mutum ya samu wani amfani, ko ba haka ba, ya samu wani abu.
Na'am malam.
Kamar yadda za mu gani a cikin littattafan lugha. Sai suka ce to wannan dalili na farko kenan. Suka ce dalili na farko, ita kanta aya ɗin ba ta nuna cewa ganimar yaƙi, domin ganima ba ta keɓanta da yaƙi ba. Me yasa? Suka ce a harshen Larabci ba haka yake ba. A harshen Larabci ba yana nuna alganima kawai ana nufin menene?
An yi ikhtisasin kawai.
Ana nufin sai an yi yaƙi an samu
An samu nasara.
An samu nasara, an karɓi dukiyar kafirai ba, sannan ya zama za a fitar da koma. Sai suka ce ba haka ba ne. Suka ce a harshen Larabci yana nufin duk wani abu da mutum zai samu ko to sunansa ganima.
Na'am malam.
Amma kaga dalili na ɗaya. Dalili na biyu, suka ce muna da riwayoyi daga iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da suka gaya mana cewa khumusin nan bai keɓanta da ganimar yaƙi ba.
To.
Dalili na uku, yawa, dalili na uku shine cewa wannan ijma'i ne na Shi'a Imamiyya, na mabiya makarantar Ahlul Baiti, na Ja'fariya, na Ithna Ashariya, cewa wannan khumusi bai keɓanta da ganimar yaƙi ba.
ƙara wasu Allah.
Kaga dalilai da muka faɗa. Sai dalili na farko, ita ayar kanta ba ta ke na'am, kada ka ce ai a yaƙin kaza ta sauka.
To.
Ko ba haka ba?
Eh,
Shine ka'ida ta ko ba haka ba?
Wato kai ji ana zancen suratul Anfal, aji ai zancen yaƙi ne ake.
Ko ba haka ba? Suke ta Al-mawridu.
Akar makalla. Na'am, eh, ƙwarai.
Muna da wata ka'ida, al-mawridu la yukhassisu al-warida.
Ƙwarai, haka yake.
Ko misali kamar anan aya ba za ka ce da Allah ta'ala yake cewa ai wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, sai ka ce a to ai wannan ya keɓanta a matsayin a maganar khumsi ne shi.
Ƙa'ida usuliyya.
Wato kenan aka fita daga matsalar fai'u, to shi kenan ya halatta ka ƙi karɓa abin da Allah manzo Allah ya zo da shi.
Akar makalla.
Wato wannan wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi ku karɓe shi, kuma duk abin da ya hane ku ku haɗu ku hannu, sawa'un a cikin maganar khumusi ne ko a wata maganar ba ta khumusi ba, a dukkan al'amura na rayuwar ku ku karɓi abin da annabi ya zo da shi kuma ku hannu da haninsa.
To zaka
Haka ne ko? Dan haka ba za ka iya ce a ita wannan ayar kawai a maganar khumusi ce.
To.
Ba za ka iya faɗar haka ba.
Ya Allah.
Ko ba haka ba?
Haɗari.
Haka nan a magana cewa wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirasuli ila akhir al-aya, ka zo ka ce wallahu ala kulli shay'in qadirun, sai ka ce fi mas'alatul khums, ba zai yi ba.
Akar makalla.
Haka ne ko? A'a, shine cewa al mawridu la yukhassisu al-waridu.
Ƙwarai.
Dan ga wani hukunci ya zo, amma a lokacin da ya so a wani bigire ne. To amma hukuncin nan ba ka in ba da dalili ba, ba za ka ce shikenan ka keɓance, saboda abin da ake cewa lisanu dalil, harshen dalilin yana iya zuwa yana ba da hukunci ne ƙa'ida amma ga Mamman hukunci, yana ba da wata ƙa'ida ne, yana ba da wani hukunci ne da ya shafi wannan gurin da wasu guraren daban.
Wanda ba wani dalili ya zo sari.
To haka wannan al'amarin yake. To da wannan suka ce to mu a wajenmu asalin ayar ganima ba ta keɓanta da yaƙi ba, sannan kuma ma ganimtu ma ɗin nan da min shay'in suna nuna umum ne, cewa duk abin da aka samu itlaqi ko umumi, ko ba haka ba, ala tunda da itlaq da umumi kowanne da ma'anarsa daban, amma suna ba da ma'ana guda ɗaya, natija guda ɗaya a ƙarshe ko. To ala ayi halin suka ce to wannan yana nuna Duk abu bai keɓanta da ganimar yaƙi ba.
To.
Suka ce iyalan manzo Allah sun gaya mana, akwai riwayoyi da yawa da suka yi mana bayani a kai.
To.
Bayan haka, akan haka ne ma sai aka samu ijma'i na mabiya makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam cewa wannan aya bata keɓanta da ganimar yaƙi ba.
Malamai. Na'am. Na'am malam.
Ban sani ba muna da lokaci?
Eh, kusan minti
To, idan muka shiga
'yan minti. Ko za mu je hutu mu dawo sanda lokacin ya ɗan taƙure.
To babu laifi.
Insha Allah sai ya zama mun dawo kenan, sai ya zama an ɗora kayan.
To babu laifi insha Allah.
Insha Allah. Malam, muna fatan za ku ɗan sarara.
Masha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci ya sake zagayewa na koma hutu. Muna fatan za ku dakace mu, idan mun dawo insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa. Tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana, ku dakace mu. To alhamdulillah masu kallo, bisa duka alamu layi buɗe yake insha Allah domin ba da taku gudunmawa. To akarmakalla, ina ganin kafin mu samu masu kira, masu kallo, akwai tambayoyi da suka shigo mana. Ban san insha Allah za mu fara karanta su.
Na'am.
Yauwa, wannan tambaya na farko wanda ya shigo mana daga Malam Ashiru yake cewa neman tabarruki da wasu suke hanawa har ma suna kafirta ma magana, maganganu ma duk suna kafirta wasu neman tabarruki. Wai menene illar tabarrukin? Kamar misali kun dai fahimci abin da yake.
To, da yake ita mu idan aka ce mas'alan neman at-tabarruk, wato talabul baraka, neman albarka shine tabarruk ko ka nemi albarka.
Eh. Na'am. To na'am malam. To na'am. Ka nemi albarka ke. To na'am.
To akwai mas'ala ta fikihu a nan.
To.
Shin ya halatta ka nemi albarkar wani?
To.
Ko?
Mhm.
Ko me albarka ɗin?
Mhm. To.
Ko me albarka?
Mhm. Allah gata malam.
Aka ce ita wannan albarakatu ko tana da ma'anar daɗi, az-ziyadatu fil khairi, ƙarin alkhairi.
To. Mhm. To. To gata malam. Na'am malam.
Wato idan misali idan da za a ce mutum ya siyo misali wata dabba, akuya ko saniya, sai take ta haifa masa 'ya'ya, sai a ce kai, wannan saniyar akwai albarka.
Ah, Allah ko ta yi albarka.
Haka ne ko?
Na'am malam.
A ko mutum misali ya fara ɗan kasuwanci a wata sana'a, sai yake ta samun alheri, sai a ce ai sana'ar akwai albarka a ciki.
Mhm. Mhm. To. Na'am. Tana ta ƙaruwa. Eh. Mhm. Na'am malam.
Haka ne ko?
Eh.
Wani az-ziyadatu fil khairi, daɗi a cikin alkhairi.
To. To.
To kai wato kana so ana cewa at-tabarruk yani talabul baraka, ai talabul ziyadati fil khairi.
To a bari kenan. To gata.
Kana so ka samu alkhairi ya ƙara yawa.
Allah cikin rayuwarka ko cikin lamuranka.
Ko ba haka ba ne?
Eh.
To abin da muke magana, in dai neman alkhairi ne, to mu kanmu misali a fassarar wasu, ai wasu suna fassara Allah da yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ɗin nan ku kanku alkhairi ne.
Mhm. Mhm. Na'am malam. Mm. Na'am. To. Allahu akbar. Na'am malam.
Ko ba haka ba?
Mhm.
Al'umma ce in aka fassara da khaira bi ma'ana akhyar wa bi ismu tafdil, cewa ai ku ne mafiya alkhairi na al'umma.
Na'am malam. Mhm. Na'am. Allahu akbar. Eh. Na'am.
Haka ne ko?
Mhm.
To ita kanta a wata fassara cewa manzo Allah Tabaraka wa ta'ala ma ya ambace mu mu kanmu da cewa mu alkhairi ne.
Allahu akbar. Na'am.
To kai a matsayinka na alkhairi kana neman wannan ƙarin alkhairin.
Mhm. To.
Ko?
Mhm.
Sai kake neman alkhairi a gurin alkhairi, ka neme shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mhm.
Ai tahlili a buɗe magana ɗin.
Allah gata malam. Mhm.
In an ce a tabarruk, neman albarka, ma'ana neman ƙari a cikin alkhairi.
Mm. Mhm.
Menene albarka? Menene alkhairi?
Mhm.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko sai mu ce shi ne albarka, ba wai mu ce a'a wai shi daban albarka tana tare da shi ba, a'a shi ne albarka ɗin, shi za ka samu, shi ne alkhairi ɗin, shi ne albarka mutlaka, shi ne alkhairul mutlaq.
Ƙari. Alaihi. Mhm. Mhm. Allah. Masdari. Na'am malam. Gafarta malam. Mhm. Mhm. Ƙwarai.
Shi manzon Allah shi ne tsantsan albarka, Shine tsantsa alkhairi. Da haka idan ka nemi abu a gurin mai shi ka samu. Muna neman albarka da alkhairi daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Shi yawa kansa Allah ne ya masa albarkan nan, Allah ne ya masa alkhairin nan. Haka ne ko? Saboda haka Allah ya yi manzon Allah shine alkhairi, shine albarka muke nema a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da ya san mana daga cikin albarkan nan, ya san mana daga cikin alkhairin nan. Kamar ni ne yanzu ina da ɗan kwabbai na aljihu, kana da yar buƙata, kace in taimaka maka misali in baka ɗan wani abu, dan na baka na zama ba ka zama bawa na kenan.
Allah gata mana.
Eh.
Ko alama.
Kaga wani abu ne da Allah ya hore min sai na baka. Ko da haka hatta dukiyar da Allah ya ba mu sai ya ce mana mu khalifofinsa ne akai, wakilai ne a cikin dukiyar. Ka gani ko? Saboda haka wannan neman albarka ba ma wai kawai ya halatta ba, a'a, mustahabbi ne ma ka nemi albarka ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ka nemi albarka ta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ka nemi albarka ta bayin Allah mutan kirki.
Allahu akbar. Na'am malam.
Duk wanda ya zaman cewa an bashi fahimta ta addini ɗin nan, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi dini. Kagan wanda Allah yake nufin sa alkhairi, haka ilimi alkhairi ne, ilimin addini alkhairi ne ko?
Haka ne.
Ka gani ko? Waccan ayar da suke ce da Allah yake cewa qul law kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi, wasu suka fassara ai suka ce alkhairi ɗin nan dukiya.
Allahu akbar.
Ko ba haka ba? In mun ɗauka a fassara a dukiya din misali fa, ka gani shi ma dukiya alkhairu ce.
Na'am, ga
Ka gani ko? To saboda haka neman albarka da neman ƙari a cikin alkhairi ga manzon Allah da iyalansa abu ne wanda yake rajih ba marjuh ba, abu ne wanda yake mustahab ne. Bal ma ka yi ji cewa annabi wal iyadu billahi wai ba shi da ita, wal iyadu billahi, ka ji cewa wai Ahlul Bait wanda suka danganci annabi wai ba su da ita, to wannan ba ƙaramin tsageranci aka yi wa Allah ba, ba ƙaramin kangarewa Allah ta'ala aka yi ba a cikin wannan maganar. Allah ya tsare mu.
Amin malam.
Masha Allah.
To malam, muna godiya sosai. Sai wannan mai tambaya na gaba wanda ta fito daga Malam Muhammad Bello, yake cewa ƙasar kamar wani lokaci zaka ji wasu sun ce an yi mafarki kaza, don haka a bisa wannan mafarkin wajibi ne a tura wannan mafarkin zuwa mutane kamar adadi kaza. Menene hukuncin hakan?
To
Ana samun irin waɗannan.
To alayi halin kamar mun taɓa yin karatu akan wani abu makamancin haka, cewa mafarki ba a samun hukuncin shari'a ta mafarki.
To.
Sannan kuma ba a samun aƙida ta mafarki.
Na'am malam.
Ba mun ce ba mafarki babu na gaskiya ba, kamar yadda dalilai suka tabbatar, akwai mafarki wanda yake bushara ne daga Allah, akwai mafarki wanda yake ruɗi ne daga shedan, akwai mafarki wanda yake azgasu ahlamin ne, shirme ne kawai na mafarki. Ko ba haka ba? Saboda haka mu a musulunci idan kana son ka koyi aƙida, to akwai hanyar da za ka san aƙida, ilimin aƙidan nan.
Na'am malam.
Idan kana son ka san hukunce-hukunce, to akwai fiƙihu, ilimin fiƙihu da za ka zo ka san fiƙihu.
Wato makaranta ake tafiya.
In kana so ka san ɗabi'u mai kyau, to akwai a ainihin wato ilimi na akhlaq. In kana so ka san bayin Allah, sai ka san wani aiki ne na Allah.
Na'am malam. To.
Wanda ya sifanti da wannan aikin, kai mafarki da shi ba kai mafarki da shi ba, shine na Allah.
To ga
Haka ne ko? Da haka mu mafarki bi shakalin am ba wani dalili ne da za mu ɗau hukunci na fiƙihu a kansa ba daga gare shi ba, kuma ba wani dalili ne da za mu koyi aƙida a cikinsa ba, kuma ba wani dalili ne da zai sa menene mu ɗora wa wani wani abu ba.
To.
Na'am, mafarki akwai wanda yake na gaskiya, amma da na gaskiyar da na ƙaryar ba su ne hanyar da za mu koyi addini a cikinsu ba.
Ina fata an gane.
Na'am malam.
Na haka an kai mafarki wannan an ce ma kowa ne kaza, kowa ne yana kaza, kowa yana, to babu abin da ya hau kanka balle ya hau kan wani wanda bai gani ba.
Ka tura mutum kaza. Ga to Amma wani lokaci a ƙara Na cewa in ma baka tura ba to kaza zai same ka.
Yawwa, wannan shirme ne kawai.
Na'am malam.
Babu wani abu da ya wajaba a kan shi kansa wanda ya mafarkin in ya zama ya yi mafarkin.
Allah gata ma.
Ballantana kai da aka gaya wa.
Aka gata malam.
Ta ina zai abu zai wajaba a kanka abin da dalili ya tabbatar mana, ba abin da mafarki ya tabbatar mana ba. Yawwa, insha Allah.
Ahsantum malam.
Na'am.
Malam, muna godiya sosai.
Madalla.
Sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga Habibu, kai daga Habiba jihar Katsina. Take cewa idan an ce wajibi ne mace ta yi wa mijinta biyayya, me ake nufi da wannan biyayyar?
To ita biyayya ga abin da ya shafi biyayya ga miji shine akwai abin da ake ce masa, wato lokacin da aka ce mutum ya yi aure ko to zai zamanto ita wannan matar akwai haƙƙinta a kan miji, shi ma mijin nan akwai haƙƙinsa a kanta.
To. Na'am. To.
Daga cikin haƙƙoƙin miji a kan matarsa akwai abin da ake ce masa at-tamkin.
To.
Wato at-tamkin, wato ta mallaka masa kanta.
To.
Akwai at-tamkinul am, akwai at-tamkinul khas.
Akwai khas. Na'am, ga
At-tamkinul am shine cewa ta kasance cikin umarninsa.
To.
Abin da ya hana ta ta hannu, mutuƙar ba Allah ne ya umarni da abin ba. Abin da ya mata umarni Ta aikata, mutuƙar ba Allah ne ya hana abin ba.
Ta yi. Na'am malam.
Haka ne ko? Ma'ana za ta umartu da umarninsa, ta hannu da haninsa, mutuƙar bai saɓa wa abin da Allah da manzansa da musulunci suka haramta ko suka halatta ba.
To.
In yi umarni da akasin umarnin Allah ko ya hani da akasin hanin Allah, to kaga wannan sai a bi hanya mai kyau wacce za a fahimci juna, a gane cewa wannan abin ya saɓa wa addini. Kaji wannan kenan ko?
Na ji wannan.
To daga cikin wannan abin shine ta yi masa biyayya, kada Allah ta kharuja min baitihi biduni iznihi.
Wannan ɗaya kenan.
Kada ta fita daga gidansa ba da umarninsa ba.
To. Wato sai ta nemi izini kenan.
Sai ta nemi izininsa.
To.
Sannan Allah tudkhila fi baitihi man la yuhibbu.
To.
Kada ta shigar da wanda baya so cikin gidansa. In na ce kake kada wane ko wance su ƙara ki ƙara shigo min da su gida, shikenan wajibi ta bari ko waye kuma wane da wance ɗin.
Na'am, akramakallah.
Haka ne ko?
Wannan biyu kenan.
Daga ciki kai aka ce hatta azumi na tatawwu'i.
Wani a akramakallah, afwan.
Na.
A nan kenan wannan cewa kar ta shigar da wanda baya so. Ba a kasa sai a ce illa wani kenan, ko wane ne.
Ko wane ne. Da ba shi da ba shi da alaƙa da wannan gidan.
Na'am, ko da na kusa ne ko waye. To.
Haka ne ko? Shi mai gidan baya so a shigar masa da shi cikin gida.
Na'am.
To bai halatta ta shigar da shi cikin gidan ba.
Ahsantum. Ba wai kuma ta sirrance.
Na'am.
Ta yi israri akan ai.
Wannan dai hukunci muka faɗa. Ko ba haka ba ne?
Akramakallah.
Yawwa. Sannan daga ciki, ba duka nake faɗa ba, ɗan kulasa nake yi.
To.
Ko daga ciki aka ce kai ko da azumi ne na nafila.
To.
Idan za ta yi, ta nemi izininsa.
Na'am malam.
A wasu suka ce idan azumin na nafila zai tauye haƙƙinsa.
To.
Misali, yana gida, in ta yi azumin wataƙila ba zai ji a lokacin da yake gida yana so ya huta, ba zai ji daɗin zama da ita ba misali. Ko kaga ta tauye haƙƙinsa kenan. Amma kuma wasu suke ganin in kuma ba zai tauye haƙƙinsa ba ne, daman baya nan misali.
To.
Ko baya nan ballantana yin azumin ya tauye haƙƙinsa misali fa.
To, ga ta ma.
To a nan wasu suna ganin ci idan zai tauye haƙƙinsa, amma wasu kuma suna ganin ai kawai mutsalaka in za ta yi azumi na nafila Ta nemi izininsa.
Ta tambayi ijaza. Na'am malam.
Wannan ɗaya daga ciki. Daga ciki kuma al-mu'ashara.
To.
Ko ba haka ba ne? Ta yi mu'amala da shi mu'amala mai kyau cikin mutuntawa da girmamawa da ainihin yi masa wato ladabi.
To.
Ko Duk da ita ma wannan haƙƙin muna faɗan da ake nufin ta yi masa ɗa'a, me ake nufi? Kaga duk waɗannan wasu abubuwa ne wanda za ta kiyaye a tare da shi.
To.
Daga ciki shine ta yi ƙoƙari ta hana shi ya zamanto ya abin da nake so in ci, ma'ana ta iya biya masa buƙatarsa ta aure ta yadda za ta hakan zai zama ya wadatu da ita a biran wanda yake ba na halal ba.
To.
Ka gani ko?
Na'am.
Wannan daga ciki kenan. Saboda haka idan aka ce mace ya wajaba ta yi ɗa'a ga mijinta, waɗannan suna daga cikin abin da ake nufi wannan ɗa'a ɗin.
To. To, a taƙaice kenan.
Yauwa, ta bi umarninsa a cikin abin da bai saɓa wa Allah ba, sannan ta hannu da abin da ya hana ta cikin abin da shi ma bai saɓa wa Allah ba, abin da ya hana ta ɗin, da kuma waɗannan bayanai da muka yi a taƙaice kenan.
Na'am, ga wata malam.
Na'am.
Ahsantum malam.
Masha Allah.
Kenan a taƙaice ga ta malam kamar za ta zama kamar a shirye kenan.
Na'am.
Za mu ce jan jiran umarni ko kuma yin ɗa'a ga da abubuwa in dai wanda yake ba za ya saɓa ma Allah ba ke.
A ita mu'ashara bil ma'ruf, mu'ashara bil ma'ruf ita ba ai kaga shi ma miji ba a ce ya zama boss a cikin gida ba.
To ga ta malam.
Tunda shi ma Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ita ma
Bil ma'ruf. Wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf.
walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf.
Alayhinna bil ma'ruf. Wa lirrijali alayhinna daraja.
Ka gani cewa ita ma tana da haƙƙin yayi kyakkyawar mu'amala da ita.
To ga wata malam.
Ko kamar yadda shi ma yana da haƙƙin ta kyakkyawan mu'amala da shi.
To.
Wato zaman aure zama ne na mu'ashara, zama ne na a zauna a zama abokan kuka tare ko abokan farin ciki tare.
To ga wata malam.
A gudu, abin da bahaushe yake cewa a gudu tare a tsira tare.
Na'am.
Ba zai yiwu dan kana auren mata sai ka mai da ita bawa, ka daka baiwa, ka daka mata tsawa, ka hantare ta nan, ka gwale ta nan, ka zage ta nan, ka tozarta ta nan.
Allah ga ta malam. Na'am.
A'a, ita ma tana da wajibi ne gare ka ka yi kyakkyawan mu'amala da ita.
Ahsantu.
Kamar yadda ita ma wajibi ne a gare ta ta yi kyakkyawan mu'amala da kai. Don haka aka ce kyakkyawan mu'amala, kai kai mata kyakkyawan mu'amala, ita ke taimaka kyakkyawan mu'amala. Ma'ana kaga kenan za a zauna a tattauna da juna, a ga me ake so, me ba a so, me zai amfana, me ba zai amfanar ba.
Ahsantu.
Haka ne ko?
Na'am malam.
Yawwa.
Wato sai aiki tare kenan.
Yawwa.
To babu laifi malam.
Ya Allah.
Malam muna godiya sosai.
Masha
To akar makalla sai wannan saƙo na gaba wanda ya fito daga Habibullahi jihar Gombe, Nigeria.
Allah.
Yake mutum ne da aka san yana amfani da kuɗin haramun. Idan ya baka kayan sawa za ka iya karɓa kuma ka saka ka yi sallah da shi wannan kayan kenan? Ko ya za a yi kenan ga ta malam insha Allah.
To shi idan mutum yana amfani da kuɗi na haramun, ma'ana yana da kuɗinsa nasa na halal, gayatuhu a cikin kuɗin nasa kuma akwai na haramun.
To. Yau ya haɗa biyu kenan.
Haka ne ko?
Eh.
A cikin kuɗin nasa akwai na haramun, akwai kuma na halal.
In ya kasance wannan kenan, na'am.
Yawwa, to idan ya ɗauki wani abu ya baka, mutuƙar ba ka tabbatar cewa wannan abin da ya baka ai na cikin haramun ɗin nan ba ne.
To. To.
Misali da za ka sani cewa ai wannan rigar da ya ɗauka ya baka, to ai wannan kuɗin haram ɗin shi ya ɗauka ya sayi rigar ya baka.
Na'am.
Kai tsaye wannan rigar ta wannan kuɗin haramun ɗin ce.
To.
To shi ne aka ce idan ka san haka ba za ka yi amfani da ita ba.
To.
Amma in baka sani ba kawai ya baka riga, ko ba haka ba?
Ko da ka san eh, na'am.
Tana tunda yana da kuɗinsa na halal yana da na haram.
Na'am malam.
Kai yanzu baka sani ba wannan rigar da ya baka ta cikin halal ce ko ta cikin haram.
Allahu Ah.
To ya halatta gare ka ka karɓa ma dama ba ka tabbatar da cewa ta cikin haramun ɗin ba ce.
To Allahu akbar.
Yauwa.
Kenan akar makalla nan hukunce hukunce ko ina dai haka suke. Kamar yadda za mu ga wani wuri da aka ce kada ka tsaya akan abin da baka da sani.
Eh. Yauwa.
Kenan nan ma ya shigo kaka yi hukunci akan abin da baka sani ba ke.
Yana ciki. Na'am.
Na'am malam. To malam muna godiya sosai.
To masha Allah.
To malam sai wannan saƙo na gaba wanda ya fito daga Hajiya Asabe Kano.
Na'am. Na'am.
Wanda bai sani yadda zai yi fitar da khumsi ba.
Na'am.
Wani ba shi da sallah idan ya yi yaya abin yake? Don Allah malam A yi mani bayani.
Wanda bai san menene ba?
Wanda bai san yadda zai fitar da khumusi ba.
Na.
Wai ba shi da sallah.
Ok, a ce ba shi da sallah?
Eh.
To,
Idan yayi, yaya abin yake ne? Don Allah malam ayi bayani.
Shi al'amarin abin da ake nufi shine inda ga wata dukiya da khumusi ya hau kanta, sai ya zama na cewa ita wannan dukiyar da khumusi ya hau kanta, sai mutum ya ɗauki kuɗin nan da khumusi ya hau kansa sai ya sai kaya ya sa.
To. To.
To idan ya yi sallah da waɗannan kayan, ya yi sallah da kuɗin haramun, sallarsa ba ta yi ba.
To.
Har sai ya fitar da wannan khumusin.
Na'am.
Har sai ya fitar da wannan khumusin.
To.
Haka ne ko? Amma idan ya zama a ga wata dukiyar nan ita ce khumusi ya hau kanta, ga ya tuhu bai fitar ba, wannan dukiyar kuma khumusi bai hau kanta ba, a cikinta ne ya amfani ya sutura ya abin da zai, to wannan sallarsa ta yi ba matsala. Abin da ake nufi mutlaqan shine ce a dukiyar da khumusi ya hau kanta, to in baka fitar da khumusi ba, to ka sayi tufafin da zaka sa da ita wannan dukiyar, to wannan kayan sun zama maksubai, sallarka ba ta yi ba.
Lallai. Wato akwai haƙƙi na Allah ciki kenan za mu ce.
Yawwa. Yawwa. Na.
To na'am malam. To malam muna godiya sosai. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga Malam Tahir. Yake cewa idan aka yi wa mutum istikhara, shin wajibi ne ya yi amfani da abin da aka gani?
To ita istikhara, tunda kamar yadda muka faɗa tana nufin talabul khairi.
To.
Wato kana cikin mataki na wani abu ya shige maka duhu, bayan ka gama tuntuɓar masana, bayan ka gama bin hanyoyin da ya dace, haka ne ko?
Shawara. Na'am.
Sai kake so har yanzu baka samu fahimtar haƙiƙanin me yake daidai gare ka ba.
To.
To a nan sai ya zamanto cewa ka nemi shawara, aka kama ana cewa wata riwaya da take ta istashirillah, ka nemi shawarar Allah.
Na'am malam.
Ba wai za ta gaya ma gaibu ba, amma talabul khairi min Allah ne.
To ga ta. Na'am malam.
Kana neman cewa Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi a cikin wannan, a asalin abin kenan.
Cikin wannan lamari. Na'am.
To amma yin in aka yi maka ita ko kai ne kai, ba hukunci ne na shari'a ce to shikenan yanzu daga lokacin da istikharar nan ta nuna ma kaza yanzu ya zama hukuncin shari'a haramun ka saba wa.
Na'am. To.
Ba haka yake ba. Neman alkai shawara ka nema.
To.
A zaɓa maka meye mafi alkhairi, in ka karɓa ka yi amfani da shi Allah ya tabbatar da shi shikenan. In kuma ka ga ba haka ba ka bari, wannan babu wani hukunci na haramun ko na menene ko na wajabcin sai kai ko haramcin ka bari a kai.
Na gafarta malam.
Ma'ana za ka iya amfani da sakamakon istikhara kuma za ka iya barinsa.
To.
Amma wannan kuma ba zai hana natija ta afkuwa.
Na'am. Eh.
Eh, a wannan ta fuskar hukunci, hukumin fiƙihi ne, ta kuma hukumu ne ake magana.
A gafarta malam. Na'am malam.
Amma ta fuskar kuma wad'i cewa abin wani abin yana iya afkuwa ko ba haka ba, takwinan wani abin yana iya afkuwa ko ba zai afku, wannan kuma ba zai hana, ba zai canza ba.
Eh. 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 Eh, so zai canza. Eh. Na'am.
Amma ta fuskar laifi ko rashin laifi wannan ba ka da laifi in ka ƙi yin amfani da sakamakon ita wannan istikhara ɗin.
To malam.
Na Allah.
Malam ana mana isharar lokaci yayi halinsa.
To, masha Allah.
In sha Allah. Muna fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
Ilahi amin.
In sha Allah.
Ba laifi.
To masu kallo, sakamakon lokaci da aka fidda ma wannan fili, muna fatan za a haƙura da gane abin da ya sauƙaƙa. A nan za mu daɗe dabar shirin a madadin ni da na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙon muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.